Allah ya kawo. Sannu da kallo.
Ba kallo nike ba.
Haba Haris, abun naka ma ko kara babu a gaban ido na, ai wannan cin fuska ne.
Me zan kalla a wannan fuskar? Ai suturar da ta sa shi nake kallo, me zan kalla da Allah da me baki fita ba.
Amma ma ka rena min hankali. Me kake nufi? Ka ɗauka ni shashasha ce? Wani irin kallo fa kake mata? Kallon ma wanda ma addini ya haramta. Wallahi ka daina, babu kyau.
Ni zan iya rantse miki ma ni fa ba ita nake kallo ba. Kayan ne zai miki kyau cikin da kike hasken nan kika sa kayan nan, haba. Ai ba a magana. Ba wannan ba, mu shiga ciki.
A ina? Ka sake ganin wata ce ka tambaye ta adireshin inda ta siya nata? Ai wallahi ba dai nan ba, sai dai wani supermarket.
Sai a maƙota.
Hello? Ya na ganka da singileti, baccin rana za ka yi na weekend ko?
Eh wallahi zafi ne ya ishe ni. Shine na dan zauna. Kuma kin ga yau weekend zama normally ina gida.
To a sha bacci lafiya. Ni bari na koma ciki na ci gaba da aiki.
A'a, amarya amarya. Tab. Ikon Allah.
Saboda zan yi tafiya, jakan ma ba za ki goge ba.
Dama fa ni ina son mu ɗan yi wata muhimmiyar magana akan zaman.
Magana? Ina jin ki.
Gaskiya ni bana jin daɗin yadda kake tafiya kana bari ni a garin nan. Shine na ce ko za ka iya yi ma 'yan gurin aikin naka magana saboda a samu a dawo da kai nan garin, ko ba haka ba ne? Ya kasance muna kusa. Idan kuma hakan ba zai yiwu ba, sai ka ɗauke ni ka koma da ni can gurin aikin naka. Saboda kwata-kwata wallahi ni bana jin daɗi. Ba ka da wani time ɗina sai weekend. Wani lokaci ma weekend ɗin ma sai dai in ji muryanka ba za ka dawo ba. Gaskiya ni abin na damu.
To na ji ƙorafinki, amma abin da zan gaya miki, abin da kike faɗa fa ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin sai dai kawai dai ki ƙara haƙuri saboda wasu dalilai gaskiya.
Ba, ya kamata ka fahimci abin da nake nufi mana. Nakan rasa abubuwa da dama a lokacin da kai kuma baka nan. Kawai sai dai mutum ya ta kallon hundu yana kallon sama.
Kin ga Husna, babu wani lokaci madawwami. Komai da kike gani mai wucewa ne. Kawai dai abin da zan ce da ke, ki ƙara haƙuri.
Eh, wallahi haka ne, haka ne fa rayuwa take. Sai ka ga kana ta tunanin abubuwa ba yadda kake tsammanin su ba.
A a a.
Wallahi ni fa kaga duk ranar da za ka yi tafiya sai in ji ni tamkar wata marainiya. Gaba ɗaya jikina nake ji nake bani da lafiya wallahi.
To ai mun yi biyu ni da ke, ai duk ɗaya ne. Ni ma duk sanda zan yi tafiya hakan nake ji.
Zan kira, zan kira.
Ya zan yi? Kin ga na ajiye mace kamar ki, ai ba zan bar ta da yunwa ba. Dole Abdi a nemo miki abinci ko?
Ni wallahi ban ki ma fa mu zauna da yin wannan ba gaskiya, in dai zan dinga ganin ka.
A'a fa, Allah ya hana. An ce ci, sha, tufafi.
Duk yana ƙarƙashina. Dan me zan biya ta taki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya ayyuka?
Ban gane ka ba.
Eh, wannan gidan. Ai ni ne mai gidan, ni makocinka ne. Sai na ga da yake bamu taɓa san ganin juna ba, bamu san juna ba, ya kamata a ce mun san juna.
Allah sarki, ba mu taɓa haɗuwa ba kuma. Eh.
Allah sarki.
Ki je ke.
To, shikenan, Allah ya tsare. Ba yanda na iya. Sai ka dawo.
Shikenan, sai na dawo. Aiwa. Kai ne ka tare a nan kenan?
Wallahi ni ne.
Ba mu taɓa haɗuwa ba saboda ba na zama. Weekend nake zuwa. Dan yanzu haka ma da ka gani komawa zan yi.
Allah sarki. Okay, ba anan kake aiki ba?
A'a, ba anan nake aiki.
Allah sarki.
Weekend nake zuwa.
To Allah ya taimaka.
Na gode.
Ba damuwa.
To sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah ya tsare. Madalla.
Ya dai malam?
Me kika gani?
Abincin ne ma daɗi haka naga ko motsawa ba ka yi.
Ah to. Tsoro nake in yi magana a ce na yi santi.
Ta aiko shirin da kai ma shi ma santi ne.
A haba.
Allah kuwa.
To. Wato shirin mahalama ce ta santi.
Aha.
To tunda in na magana ban tsira ba, haka in na shiru ban tsira ba. Bari kawai in yi magana. Ya kamata zuwa gobe ki shirya, tunda kin ga mu sabon dawa ne anguwan nan. Ki shiga dukkanin gidajen maƙota. Ki gaya musu cewa ke ce kuka tare a nan, kin ga za ku gaisa saboda ba a fata ko da wani abu ya taso, at least dai an san juna ko?
To yallaɓai.
Ai in ka rasa matan da ta iya girki, wallahi ka asara.
Ba sai mutum ya shiga girka mana ba?
Za ku ci.
Sannu.
Yawwa.
Bismillah Allah. Ruwa.
To, na gode.
Yawwa. Bismillah. Sannan ki fa.
Yawwa, gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu.
Allah sarki. Sai dai ban gane ki ba fa. Ki yi haƙuri.
Ba damuwa. Ki gane ni ba dama. Mu ne maƙwabtanku da muka yi fakin kwanan nan, block na kusa da ku.
Oh, na gane. Eh, ina ga mijinki ne suka gaisa da mijina jiya, dan na ji yana dan masa kwatance yana cewa ko su suka tare, ina gani.
Kwarai da gaske haka yanzu ma shi ya ce na shigo mu zo mu gaisa da maƙwabta. Tunda yanzu kan an riga an zama ɗaya a san juna. Eh.
To ya sunanki?
Sunana Nafsu.
Allah sarki Nafsu. To ni sunana Husna.
Allah sarki, to Husna.
Insha Allah ni ma zan shigo saboda mu saba sosai.
To ba damuwa.
Mu tare mu saba.
Eh, haka ne.
Na gode sosai.
To ba damuwa.
Sai dai abinci bai karasa ba. Ko za ki dan jira?
A'a, kar ki damu. Tunda yanzu kan an zama ɗaya, wata rana na ci.
Gaskiya ne.
To na gode sosai.
To ba damuwa.
Allah saka da alkhairi.
Sai na ganki.
To ba damuwa.
Yawwa.
Aha.
Saƙon zuciyarki, zuciyata ta amsa da mugun gudu. Lokacin da zuciyarki ta wullo saƙon, da sauri zuciyata ta maza ta cafke. Ina fatan za ki ji daɗin kasancewa da nake yi da kuma maye gurbin mijin naki da ni.
Na gode da ka kasance tare da ni a lokacin da nake tunanin ya zan yi. Ina fata za ka ci gaba da kasancewa da ni a irin wannan lokacin.
Me zai hana ma kuwa da mugun gudu?
To na gode. Ina ma a ce da gaske ne wannan mafarkin da na yi.
Yes. Go.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ranka ya daɗe, gashi. An gama komai.
Yawwa, an haɗa ko? Kai, masha Allah. Ah, ka ce shi ma wannan ya kawo kenan.
Eh, ya kawo.
Ah, to nice, yayi kyau wallahi. Masha Allah. To sai jibin kenan ko?
Na?
Sai jibin ko?
Jibi fa kace, ranka ya daɗe.
Ai hutun naka na iya na gobe ne kawai aka. Kada ka jibi zaka dawo aiki.
Yallaɓai, ka manta wata na 2 ban je gida ba?
Wata 2 to waɗanda suke yin wata 3 ba. Ko akwai damuwa ne?
A'a.
Ah, kana ji ko?
Eh.
Kuma kar ka manta, ka san fa jibi kayan nan za su zo. Karfe 7:30 na safe. Ka tabbata cewar ka zo ka sa hannu ka karɓi kayan nan, domin ka san ni ba ni na sa hannu a kasa ba, kuma zan iya karɓar kayan nan ba. Wanda ya sa hannu a kawo shi zai sa hannu ya karɓa.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Love, dama ina so mu ɗan tattauna gaskiya akan matsalar da ke tsakaninmu, mu samo bakin zaren domin mu warware ta.
Ah, ina jinki. Wace matsala kenan?
Kishi. Kamar da kullum kake cewa ina da kishi, kuma kai kake tunzura ni ga yin kishin. Yanayinka ne kwata-kwata ba gaskiya.
Ke kuma bar da abinki, wacce mace za ta burge ni? Ai ke kaɗai ce tallin tal. Wai Hausawa suka ce mutuka raba takalmin kaza.
To Allah ya sa. To ni gaskiya gani nake kaman kana da wasu 'yan matan a waje. Kuma kai ma ka san ina kishin ka sosai. Ban son ka kula wata waje, balantana ka kai min ita nan gidan wai matsayin kishiya. Ban son yin sharing ɗinka da wata gaskiya.
Bari fa ki ji. Ni in har kin ganni da wata mace na kula su, kai, to ba dai ni ba. In ma an yi, to wallahi sai dai irin kawai sun irin ɗan kallon nan kawai in kalle su shine kadai.
Kana kallon su kenan?
A'a, ina nufin idan suka kalle ni, ni kuma sai in kau da kai, shine kawai abin da yake faruwa ai.
To shikenan. Allah sa haka ne.
To yanzu mene a gidan? Ni wallahi yau fruit salad nake son sha.
Kawai?
Ya wuce kawai.
A'a, na ga ai kaɗan ne.
Hello?
Ina jin ka. Gida dai gashi nan lafiya ƙalau. Amma matar gida sai a hankali. Jinta take kamar tamkar ita kaɗai ce a cikin duniya. Domin kuwa mijinta baya kusa da ita.
Yanzu na je mu yi magana da mai gidana, ya gaya mini hutu na kwana ɗaya ne. Gobe kawai aka bani, jibi ake buƙata ta da sassafe ƙarfe 7. Kin ga ba zan iya dawowa ba.
Ya zan yi? Tunda mijina ya kasa fahimtar halin da nake ciki. Duk da dai weekend ɗin ya kusa zuwa. Amma wallahi gaba ɗaya wannan weekend ɗin ma sai na ji kamar bai son zuwa.
Na sani, na sani, na san kin gama komai domin ki tarbe ni. Wallahi matsala aka samu.
What? Wayyo Allah na. Haba mana, dan Allah kar kai min haka. Wallahi baka san halin da nake ciki ba ne, dan Allah kar kai min haka, ka ji?
Ba zan dawo ba gaskiya, ki haƙuri sai next week.
Wani irin haƙuri zaka bani saboda Allah? Bayan ni tuni haƙuri na riga ya ƙare.
Look, ki fahimta mana. Kin san fa ba zaman kaina nake yi ba. Dole zaman umarni nake yi. Yadda aka ce da ni haka zan yi.
Yanzu shikenan? Kawai sai an jima. Sai an jima kawai.
Oh, ya zan yi ne, ya kike so na yi dan Allah? Ki haƙuri, ki tsaya ki sau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hafiz, amana ta zaka ci? Abun da har ya kai ga haka?
A'a, amana kuma? Haba matas.
Dakata, na ji komai. Na ji kana cewa ta faɗa, wa ta faɗa?
Wani game ne nake bugawa. Kin san ƙwallon kwando ta ce ta faɗa a raga. Kin gane ai. Kice shi ne kawai.
Anya Hafiz, baka fara zarewa ba?
A'a, wani zarewa? Game ne, kin san namiji ni da matan da ba zuwa nake kallon ƙwallo a waje ba, kullum ina gida, aiki gode Allah.
Na fa ji komai.
Allah, me kika ji na faɗa?
Na ji kana cewa ta faɗa mana.
To da kika leƙa mai kika gani?
Ni ban ga kowa ba.
A to shine ai inda kin ga wani abin sai ki zargi, amma ba komai. Ki kwantar da hankalinki. Allah. Kwantar da
Ni na ɗauka ko aljanu sun fara taɓa ka ne.
A haba, ina ana kasa karatun Ƙur'ani a gidan nawa aljanu su taɓa ni? Ba zai yiwu ba.
To alhamdulillah.
Yau, ai ina so in ganki kina din Allah.
Hello?
A'a, ni ne. Sai dai ban san da wani suna zan ambace ki ba.
Ina jin ka.
To, ki ce wani abu mana.
A'a, kai dai ka ce wani abu.
Gaskiyar magana shine ni ban san wani dalili yasa na kira ki ba. Gashi kuma na san ke matar aure ce.
Ina ganin jirgi ɗaya ɗebo. Ni dai kawai abin da na sani shine kana burge ni kuma kana ban sha'awa. Ina son yin ta yiwu shine dalilin da ya sa ka tambayi lamba ta ko?
Ya dai matas?
Waya kake a banɗaki?
Waya kika ji ina yi kuma?
A'a. Gani ne baka saba shiga banɗaki da waya ba. Sai ga shi ka fito daga banɗaki da waya a hannu.
Kai, badda abinki yau na saba shiga bayi da waya? Wato wani game ne wallahi, game ɗin nan tun jiya na fara, to ya riga ya kama ni. Shi ne kawai nake ɗan tattaɓa.
Game. Wannan wani irin game ne da ba za ka iya haƙura sai ka fito daga banɗakin ba?
Alaikum salam.
Shirin me na ga kake?
Wallahi zan ɗan je anguwa ne ni da abokaina.
Fita zuwa ina?
Za mu je wani waje ne.
Haba love, ka manta ka mai alƙawarin wannan lokacin kowane mako fa nawa ne, kuma ka san dama ba ka fita.
Eh, dan Allah ne ma yau ina so ki min kyautar wannan weekend ɗin. Zan je in ɗan yi wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a tafiyar, akwai mamura a ciki.
Wayo Allah, ciki na, ciki na, ciki na, ciki na. Love, ciki na. Ciki na, wayo ciki na. Ciki na. Ciki na.
Ciwo cikin yake yi?
Ciki na ke ciwo.
Allah sarki. To kin san me ya kamata?
Eh.
Ki faɗa wa cikin cewa ya daina ciwo har sai mijinki ya je ya dawo, saboda shi ke kai ki asibiti.
Gaskiya dan Allah kada ka min haka, wallahi ban so ka fita.
Ah, shi fa fitan nan kika gani ga wayarki tana da matuƙar muhimmanci. Bari ki gani, yanzu zan dawo, ba wani daɗewa.
Na san Allah ba dawowa da wuri za ka yi ba.
Kash. Ai da wuri zan dawo, ina ne ma hanyar fita? Yanzu zan dawo, kake da kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki.
Ya kake jin ka?
Ai ji na nake fes, in gaya miki, kamar wani sabon ango.
Allah. To in ban da abinka ai angon ne.
Allah.
Saboda haka ka saki jikinka mace amarcin mu. Mijina ya nisan kiwo, yana can gurin aikin shi.
Allahu akbar. A'a.
Yau wato kaga yanzu bari in ɗan duba in gani in ba kowa sai ka wuce ka je gurin matar taka ko?
Leƙa min ki gani. Ai na ma san ba kowa insha Allah. Na san ba kowa ma.
Ga ta nan zuwa fa.
Wa?
Ga ta nan ta taho matarka wallahi.
Wa?
Matarka kuma gidan nan ta nufa, shiga ciki. Shiga ciki, ga ta nan ta kusa ƙarasowa fa. Ya aka yi?
Wallahi ba lafiya ba, wayanki na zo ki ara min na kira mijina.
Wayata? To kuma gashi wayar tawa tana ciki, tana falo ba kuɗi. Ba kuɗi ne a cikin wayar.
Wallahi kanwarsa ce ta shigo, aljanunta suka tashi. Sai ta fita gidan da gudu kuma ta fasa min wayata, nan kusa ba wanda da sani balle na je ya kira min shi.
Aljanu kuma, o'o Allah.
Mu je ciki dan Allah, ko please call me na tura masa. Zai kira na sani.
To wani irin layi ne mijin naki da ta iya yiwuwa kila ma fa layin ma fa ba iri ɗaya ba ne.
Duka layi huɗu yana da shi. Wayoyi biyu ne a hannunsa, ɗaya layi uku, ɗaya layi ɗaya. Kin ga kowanne za mu iya samu.
Yanzu mu je in baki kenan?
Eh, mu je, dan Allah ki taimaka mini.
To shi kenan to. Bari ta. Waya ko?
Eh.
Ta. Ina zuwa.
Aha.
Oh, gashi.
Sai na ji kaman ƙara.
Ma agogo ne kin gan shi ta?
Awo.
Eh, shi ne ya buga. Da an sa sabon batir sai ki ga yana ƙara. Wallahi, yawa. Ya shiga?
Ya shiga kuwa, kin ga har yanzu bai kira ba.
To, ko menene oho? Ko yana can hanya ne can can ya doshi Kaduna? Ban sani ba fa.
Kaduna lafiya?
To, ban sani.
Kin ga, har je in ɗauko kuɗi a gida kawai sai in sayi kati a sa.
To ba damuwa.
Yawwa.
Yawwa.
Ana ka fito daga gidan can?
Eh, na je gidan ne an sallama min saboda za mu gaisa da mai gidan. Kuma ai da daga cikin gidan na fito za ki ganna, ai ba daga ciki na fito.
Ya kai ka san na shiga gida? Kuma ai mai gidan baya gida.
Yaron da na aika ya min magana da ita, au, ya min magana da mai gidan. Shine aka ce wai baya nan, shi mai gidan bai nan. Kin gane? Ya kuma ta ce min wai ko kin zo nema na ko wayar ki ya lalace?
Ai har please call me da maka da wayar ta dan ka kira na faɗa ma matsalar, kuma sai baka kira ba.
Ban gani ba kuwa. La. Allah sarki, me ya faru?
Ƙanwarka ce ta shigo, aljanunta sun tashi. Ta fasa min waya kuma ta fita da gudu.
La ila. Kin gidan miji, amarya, amarya. A'a. Amarsu, amarsu. A'a, Allahu akbar. Allahu akbar. Ai daga ke ba wata.
A'a. Allah?
A'a, ƙwarai.
Allah sa.
Ahmad. Ahmad. Yana kayan shiru ne yanzu gun kamar da wata damuwa haka ne. Ga kuma an kama ka aiki tun da har yanzu ban ga wani abu da kake gaba ɗaya ba.
Kai dai bari, abubuwan ne gaba ɗaya sai a hankali wallahi. Wato wani abu ne yake damuna a ma'aikatan nan. Su ko da yaushe kansu suka sani. Ba wata rana da suke duba ma'aikatansu ga halin da suke ciki. A ce wai ka zo aiki wata ɗaya, wata biyu, wata uku, ba za a iya baka sati ɗaya ka je gida ka huta ba. Eh? Wai sai dai a ce ka je wai kai kwana 2 jibi ka dawo. Abin nan yana damuna wallahi. Aikin duk ya fita kaina wallahi. Gashi matsalar da nake fama da ita. Kullum mahaifiyata a cikin faɗa take. Matata a cikin rigima muke. Eh, ya mutum zai yi?
Matsala dai ɗaya ce, kamar matsalar mahaifiyarka, saboda ka san mahaifiya ita ce kan gaba.
To matsalar matata ba matsala ba ce? Ya kake wannan maganar ne?
A ba haka ba ne, ka san ita mahaifiya ita ce kan gaba da kowa, kan gaba da komai.
Ita matar ba ni na ajiye ta ba? Eh? Ita ma mahaifiyata faɗa take min akan matar tawa, bai kamata in dinga barin ta ba, kai kuma kana duba wani abin daban. Sannan kuma ka ja mun zagi a ce ba na kula da mahaifiyata ko ban damu da ita ba. Ko dan kai baka da irin matsalar da kake fama da ita. Wato kai saboda nan garinku ne ko?
A ina ganin taka dai ka sani kawai dai shikenan to Allah ya rufa asiri.
Oyoyo mai gida na sannu da zuwa. Ya hanya?
Lafiya lau, ya na same ku?
Lafiya kalau gida ka gan shi.
Komai dai lafiya.
Tun da ka tafi kango ne amma yanzu da ka dawo ya zama gida.
Ko? To ai haka ake so. Na dawo ai.
To shikenan mu je ciki.
Lafiya kalau na dawo.
To mu shiga ciki. Yawa. Sannu da dawowa.
Husna.
Ya?
Mun yi baƙi ne da bana nan?
Baƙo kuma? A'a.
Wannan agogon waye?
Dama da baka nan ne wallahi ciwon ciki na shine ya tashi sai makociya ta ɗin nan ai ka santa ta shigo da ta shigo ta ga abin ba mai yiwuwa ba ne shine ta je ta kira mai gidanta ta ce ya zo ya taya ta. Ina ga to da suka zo ɗauka na za mu je asibiti shine ya manta da agogon.
Ya manta shi a ɗaki?
Ah, ba ɗaki ya manta da shi ba, a falo ya manta da shi. Da na dawo ne na gani sai na shiga da shi ɗakin na ce bari in ta zo sai in bata ta kai mishi.
Ciwon cikin naki da yake tashi a shekara sau ɗaya kuma sati 2 kafin na tafi ba ciwon cikin naki ya tashi, amma kuma ya ƙara tashi bayan bana nan?
Eh, ina ganin haka. Ya ƙara tashi.
To amma me yasa ba za ki buga mun waya ki gaya mun ba?
Abin da yasa dama ban gaya maka ba, bana so in ɗaga maka hankali ne. Ka san kana gurin aikin nan, bana son abin da zai ta maka da hankali. Shi yasa har suka zo suka kai ni asibiti ban gaya maka ba, kuma shi ya biya kuɗin asibitin mu.
Shikenan, bara na kai masa agogonsa.
To.
Daga nan kuma sai ne mai godiya.
To shikenan. Sai ka dawo.
Program ɗin yana da kyau.
Kai dai kullum da waya a hannu.
Kallo ne ma ka ai fim ɗin nan yana da kyau.
Amma kai dai waya kake kallo, ni ce ke kallon program.
Kin ga ni fa ba bakon zafi ba ne. Barin aje waya. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Dama kai ne kake ta dawo ka sallama sai ka ce bakon gidan nan. Gayyan soɗi kawai.
Yake ci gayya soɗi?
To dama fa ba kwaɗe ne ya kawo ka gidana ba?
Yaya kana ji ko? A gabanka.
Ka ga ƙyale ta. Ita ce dai gayya soɗi.
Duka cikin ku ba mai gida. Ni ce mai gida. Dan za a zo za a ce za a je gidan wacce, ba za a ce gidan wane ba.
Allah ya baki haƙuri hajiya.
Yawwa.
Ok yaya na manta ba kaga tara ta manzance wani makocinka ya ce na jiran ka a waje.
Ok, bari in gan shi. Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya barka dai.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya iyali?
Wallahi lafiya lau.
To masha Allah.
Ya naka iyalin?
Wallahi lafiya lau.
Agogonka ne.
Wanda ka manta na kawo maka. Matata ta mun bayanin duk abubuwan da suka faru tsakaninku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah. Dan girman Allah ka rufa min asiri. Wallahi duk wanda ya rufa min wani asiri Allah zai rufa mashi asiri. Ka taimaka min kaji. Dan Allah.
Ni ban fahimce ka ba. Kuma wani irin asiri zan rufa maka? Kana cewa in taimake ka. Ni da ka taimake ni, ka kai matata asibiti bayan bana nan, ka ɗauki kuɗinka ka biya mata, amma kana in taimake ka, in taimake ka? Gabaki ɗaya ka rikirkita ni wallahi, ban fahimce ka ba amma.
Kasan
Duk ka rikirkita ni wallahi.
ni in ne abin arziki ba na so a gode min, kawai abin da tsakanina da Allah, ni ban wani son godiya.
Kai haka kake?
Haka nake.
Allah sarki.
Haka nake wallahi.
Haris, kai mutumin kirki ne. Gaskiya na yi dacen maƙwabci.
Allahu akbar.
Wato samun maƙoci irinka wallahi sai an tona.
Ai haka ake son makoci. Idan ka ga wani abin cuta zai faru da makocinka, kai iyayenka kaga ka taimaki makocinka.
Wallahi duk ta mun bayani. Na gode ƙwarai da gaske.
Ba damuwa, ba damuwa, ai nike da godiya.
Ka gaida iyalin naka.
Za ta ji, za ta ji. Nike da godiya. Allah saka da alheri.
Ka same shi?
Eh, na same shi. Ina zuwa wajensa ya durƙusa har ƙasa. Yana bani haƙuri, yana in yafe shi, in gafarce shi, menene menene.
Na shiga uku.
Kamar ya kin shiga uku? Ko akwai wani abun ne?
Ba komai, ba abin da yake faruwa.
Ina gaya miki, ya durƙusa har ƙasa yana ta magiya. Sai ya bani mamaki. Na ce ya aka yi ne? Wai ai shi haka yake, idan ya yi aikin alkhairi baya so a faɗa. Sai na ce wallahi ni sai na faɗa. Ba zai yi mutum ya mun aikin alkhairi in ƙyale shi ba.
Allah sarki, ai yana da kirki wallahi.
A na ga haka. Na ga haka. Abin da nake so, in kin samu lokaci ki je har gida ki yi wa matarsa godiya.
To insha Allah. Eh, in Allah yadda za ni ai. Ai kirki ne da su wallahi. Ai mun samu maƙota na gari. Sannu.
Yawa. Ashe babbar baƙuwa ne yau.
Eh wallahi.
A sannin ki da zuwa.
Yawwa.
Love? Kaga baƙuwar da muka yi.
Baƙuwa barka da zuwa.
Yawwa, barka, ina wuni? Sannu. Yawwa.
Bismillah, zauna bayan kai miki ruwa.
To ba damuwa.
Yawwa.
Aha.
Ya aka yi?
Ya. Daidai wallahi.
Ya kawai na shigo sai na.
Ai in gaya maka ya dawo. Na so in kira ka a waya ba na manta ba. Na goge lambar ka a waya sanda matanka ta zo ɗin nan. Ai na kusa wallahi wayan ya kusa tona min asiri.
A ba da mu bari in ci flash.
To da Allah dan yi min falashi ta zo.
A'a, har yanzu kina tsaye ne? Ki zauna ba yanzu?
Eh wallahi zaman zan yi da ba. Sannu.
Sai kika gode kina ringin ko?
Eh wallahi wata ƙawata ce take kira ta amma ya ma katse.
Bari in shiga ciki da yamma ku hira.
Ya gida?
Gida lafiya ƙalau, ya naki gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Sannu.
Yawwa. Wallahi dama kin ga mai gidana ne ya dawo shine na izini na ce bari in zo in gaida maƙotana.
Amma ko kin kyauta wallahi.
Wallahi Allah.
Na ji daɗi sosai.
Yawwa, na gode.
Safiya gidan naki to.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya dawo kuma lafiya.
Wallahi lafiya lau ya dawo.
To yayi.
A'a. Na za ka je daga ka ci kwalliya haka?
Zan je in gaida Hajiya ne.
La, kaka ko kwana biyu ban je gidanta ba, bana ɗauko mayafin mu tafi ko?
A tsaya tsaya tsaya. Ina za ki je? Kin gani? Eh, zan biya wani wuri kuma wurin bai kamata a ce matsayin ki ta mata aure ba kin je wurin. Kin gane?
Akwai inda za ka biya kan ka je gidanta kenan. Allah sarki. To ka bari in ɗauko saƙon ta ka kai mata.
Sako kuma?
Love. Sakon da kullum za ka je gidanta sai ka tafi da shi kuma yau ka manta?
Aiho. Eh, da ku.
To shi kenan.
Kai. Na shiga uku. A'a.
Ya na ga kin haɗe rai, ko ba ni kike expecting gani ba ne?
Ba wai ba kai na yi expecting gani ba. Na ga ba mu daɗe da waya ba ka ce min kun yi nisan tafiya, kuma yanzu sai na ga ka dawo, ban san me da kai ba.
Mantuwa ne wallahi. Flash ɗina da na yi aiki da shi jiya shi na manta. Kuma hatta gyaran ma da na yi da zan bayar yau yana ciki. Kin ga babu yadda zan yi. Dole in je in ɗauko shi yanzu.
To da ka bari na shiga na ɗauko maka saboda ka yi late ko?
A'a. Ki bari in ɗauko kawai, ba za ki ga inda na ajiye ba.
Eh to zai kawo miki yanzu. To ba komai, na gode. Yawa sai an jima.
Daga shiga kawai ki ɗauko abu shikenan sai ki zaman ki.
Ya haƙuri. Waya nake da ita nace mata ga kanan tafi kana zuwa. Ta ce in ka je ma za ka kai ta unguwa.
Husna. Dan ara mun wayar ki da Allah, waya na ba kuɗi in kira Sani, ban ga flash ɗin ba ko a can office ɗinsa na bar shi.
To ina zuwa da Allah. Ina wata muhimmiyar waya ce da Allah, ina zuwa, bari in.
Ina jiran ki, gama wayar, in kin gama sai na kira shi.
Wai a nan kake jira ko in ka maka ɗaki?
Mm.
Gashi kawai kai wayan ma kawai, ni na fasa na waya.
Kin fasa?
Na kai kawai. Kai wayan sai ka duba flash ɗin.
Okay.
Sani?
Ba wani matsala ai. Ni da uwata wata matsala? Ai ba wani matsala. Kake damu kawai barin je.
To shikenan. A da lafiya, ka gaishe ta dan Allah.
Ga wayar ki na ana ta kiran ki.
Wallahi wayan ma kaga ya ki ɗaukuwa wayan, ban san me yasa.
A'a, ko bacci take ne? Barka dai. Barka dai.
Kamar ya barka dai. Me ya kawo ka?
Wai gani ne ya kamata in zo mu gaisa irin.
Gaisuwa da mata aure kwartanci ka zo yi.
Subhanallah. Ya za ka ce ka jefe ni da wannan mummunar kalma haka? Haba da Allah.
Mu haɗu da kai ɗin na yi tafiya ka zo gidana ka ce wai ka zo gaishe ni? Ƙarya kake yi, kwartanci ka zo. Ƙarya kake yi, kwartanci. Da wa kenan ana kiran ki.
To. A'a, kaga ina ga yara ne da suke zuwa kallo, bari in je in gansu. Cina ya dawo ciki wallahi. Kaga dan Allah ka tafi kan asirin mai to. Ka tafi. Ashe kana nan?
Ina nan. Har ya tafi ne baƙon naki? Ya bai shigo ba? Ko kuma ya fasa abin da ya kawo shi?
Wallahi. Wallahi tallahi ban san da zuwan shi ba, wallahi ba ni na ce ya zo ba. Wallahi ban san da zuwan shi ba wallahi.
Ba ke kika ce ya zo ba? Kika ce kuma yaro ne da suke shigowa ko kallo ne ko mene ne?
Eh wallahi. Daga cikin yaran da suke zuwa mun kallo ne dama idan ka yi tafiya suke ɗan ɗebe min kewa. Wallahi shi ne ɗaya ya zo wai sai ya kallo, na ce mishi a'a yau ya bari sai da yamma ya yi kallon.
Oh, dama Sani ya kira ni. Yake gaya min a ofis ɗinsa na bar flash ɗin ya ɗauka ina sana na bar shi. Bari na je, ni zan wuce daga nan.
To, sai ka dawo, Allah ya tsare. Allah ya kiyaye hanya. Ayyo, alhamdulillah, shi bai gane ba.
Assalamu alaikum. Matas, ya na ganki firge-firge haka, lafiya?
Tambaya ta fa kake. Ka san me ke damuna? Wai me yasa kullum kake so ka sa ni a cikin wani yanayi ne?
To, me ya faru ne matas?
Tun jiya fa ka fita ka bar gidan nan, baka sake dawowa ba, ban ji labarin ka ba sai yanzu nake ganin ka.
Au, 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 haka ne. Sorry. Lokacin da zan fita aikin shiga bayi. Kuma waya aka kira ni, ina wannan abokin nawa da nake baki labari mai kirki na ofis wurin aiki. Shine haɗari. To, an kira na rai kwakwai mutu kwakwai, kin ga na rashin na tafi kuma na manta ban gaya miki ba, ya haƙuri.
Ai to da sai ka kira ni a waya ko ka min text message, kaga sai hankali na ya kwanta.
A'a, ai da na je na gan shi cikin wani irin yanayi kamar ba zai rayu ba. To mu dai aune ba ana kan shi likitoci gaba ɗaya na asibitin sai wurin ina ganin 4 zuwa 5 kawai na asuba. Kin ga ba mafita dole a kwana shine na samu kika ganin na dawo yanzu. Allah sarki matas, yanzu dai me kika dafa?
Favorite ɗinka.
Tuwo kenan.
Sosai.
In je in kwashi tuwo.
To shi kenan. Yanzu na samu nutsuwa.
Yawwa. Allah taimake ni. A'a. Ikon Allah. Hello, abokina? Eh. Na'am.
Wace ce ke kike kiran mijina da mijin aro?
Ya.
No.
Allah. Assalamu alaikum.
Ba wata sallamar ka da zan ansa a cikin gidan nan. Yau Allah ya riga ya tone asirinka akan zargin da daɗe da ke maka, sai gashi yau na tabbatar.
To, wani irin zargi kuma?
Au, tambaya ta kake. Baka san ma me kai ba. To yau Allah ya tona maka asiri. Duk kishin ka nake da nake yi a cikin gidan na gudun kar ka kai min kishiya, wato kai matan banza ka je kake bi a waje.
Ni? La ilaha illallah. A ina kika gani?
To ba wani ba ne ya gaya min. Ni da ido na na ganka. Na fito gidan anti, madadin ka tuna tafiya ka je ka ɗauko tun da ka tashi ofis da wuri, baka tuna wannan ba, ka je ka ɗauki matan banza. A gabana kuka wuce da budurwanka a gaban mota, ko kunya ba ka ji.
Kin ga fuskar ta ne?
Sai na ga fuskar ta? Ba na ganin ɗaurin ɗan kwali ko me?
To ai in dai a mota kika gani, wannan yarinyar kanwata ce ba. Yanzu kanwata wace baki sani ba?
Haris, ka ji tsoron Allah. Alhamdulillah. Ga Humaira na kira. Ba ita ka ɗauka gabar mota ba, za a yi ta yau ta ƙari.
Ba na wayar.
Inda kai take son magana, wayar ka za ta kira. Humaira? Yauwa, dama kin ga yanzu nan nake so na kira ki, ki warware min wani matsala.
Kanwata, saƙon nan na mama da yake motata suna cikin motar, to saboda haka zan kawo, kake damu. Eh, zan kawo gida. Aikin banza, aikin wofi. Sai mutum ya ta kishi akan abin da bai san gaskiyar lamari ba. Yanzu gashi nan, ke baki ji kunya ba?
Kai ma ka san san da nake maka ne yawa, shi yasa wallahi nake kishi a kanka.
To ai so ba hauka ba ne. So ba hauka ba ne, sannan kuma kin ki ansa sallama, kuma ansa sallama ita wajiba ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne?
Nan ne. Mama.
Babana. Sannu da zuwa, baba.
Yawwa.
Taukai yaushe?
Wallahi yanzu yanzun nan.
Ikon Allah. Ga tabarma, zauna. Zauna. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. A'a, ikon Allah. Yanzu kake tafe?
Wallahi yanzu nake tafe.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
An dawo lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Yaushe ka dawo?
Wallahi jiya na dawo.
Jiya jiya nan?
Jiya na dawo.
Allah sarki, ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Kuna nan ƙalau?
Yan magen nan ta har yanzu tana nan?
Tana nan wallahi, me ga ta nan dai. Bari in shiga in kama fura.
Okay.
Don na san kana son fura, dama furan nake dama a ciki.
Wallahi ka. A'a. To. Na iya kuma.
Assalamu alaikum. Lafiya lau? Lafiya ƙalau wallahi na sauka. Eh, yanzu ina gidan ummata ma. Yanzu yanzu? Ok. To ga ni nan in Allah ya yarda. Eh. To ba damuwa, ga ni nan. Ana wata ga wata. Umma. Umma.
Na'am? Gafarar ta.
A ai tafiya zan yi ne.
A'a. Tafiya kuma?
Wallahi can inda nake aiki zan koma, mai gidana ne ya kira ni yanzu. Ya ce akwai wasu kaya da aka kawo, ni zan yi kiliyarin ɗinsu, don cewa ma kan in tafi a mota in hau jirgi in koma saboda na yi sauri.
Haba, baba. Wannan wanne irin aiki kuke yi? Eh? Jiya jiya fa ka dawo. Tun da kai tafiyar nan sati 2 ban sa ka ido ba. Iyalanka ba su zauna da kai sun tattauna ba. Eh? Ni mahaifiyarka ban zauna da kai na gaya ma abin da yake damuna ba. Daga zuwanka ka ce za ka koma?
To Umma, ai kin san yanayin aiki. Kuma mu matasa ne a wajen, yanzu muke tasowa, kuma tunda ana yi da mu ya kamata mu ba da lokaci mu yi abin da ya kamata a wannan lokacin. Saboda idan muka yi sanya, in wani ya samu damar, mu ba za mu ji komai ba.
To ko furar ka kurɓa mana asali.
A'a Umma, ki bar furen nan, in na dawo kya dama mu. Yanzu ina so in je in kai sakatare.
To ga kaya nan ka ajiye.
Umma, wannan kayan ki ne, ki duba ki yi amfani da su, in na dawo sai mu yi magana. Sauri nake.
Ikon Allah. Sauri sauri haka a gurguje a gurguje. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya.
Kwana biyu na ce ban shigo mun gaisa ba, bari na shigo mu gaisa.
Wallahi Allah aiko na ji daɗi.
Yeah.
Sannu.
Sai dai kuma ba mu da lambar juna.
Eh fa haka ne kuma. To ko za ki bani namban ki sai in sa?
Ni ma ban haddace na ba kuma ba kati a ciki.
Ah, to ashe duk ɗaya kenan muka yi, to gashi ɗan samun.
To shikenan. Ai muna aure ya canja min layi.
Allah sarki.
Eh.
Kin ga wani abin da suke yi.
Gashi na yi saving.
Wallahi kallo kin ga kallon ne ya ɗauke min hankali. Kin sa nan ban?
Na sa.
Sannu.
Ha kamar na ina ɗan jin zazzaɓi, bari na koma gida.
Zazzaɓi kuma?
Wallahi.
To kwan ɗauko miki magani ne a ciki.
Babu kawai, bari shi kawai.
To, na gode.
Eh, bari na koma gida.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Yauwa, bari in raka ki ko?
Babu, bari rakiyan kawai ki zauna.
To, to na gode.
Haba Nafsu. Tana sa nake ta tambayan ki ba ki gaya min me yake damun ki ba, dan Allah kukan me kike yi?
Haris, ka ban mamaki. Ka ban kunya. Da naka matar a gida, ka rasa wa za ka nema sai matar aure, Haris.
Ah, kin ga nambanta ne ko wani abu?
Kar ka bin ƙarya, Haris. Kwanaki ta kira ban gaya maka ba ne. Na ɗauka. Ina ɗauka abin da ta fara ce min shine ka zo mijinta baya gida. Ban tambaye ka ba, na shiru saboda ban san wace ce ta kira ba. Na je na karɓi wayanta na yi dialing numban ka. Ya fito da mijin aro, Haris.
Ranar da na fara ansan wayarta. Ina lokacin da aka zo yanke wuta ne na je na anso namban mijin babu sai ita, saboda mai waya shine ainihin abin da na fara ansan wayarta. Amma wallahi hana rantsuwa fiye da dai mun taɓa magana da ita, amma ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da ita. Shine.
Haris, ka faɗi ƙaryan da za a yarda mana. Me zai kai lambar wayarka cikin wayanta ta sa da mijin aro? In abun gaskiya ne ta sa sunanka mana, me abun ɓoyewa?
Matas, ki haƙuri, duk abin da kike zargi insha Allah ba ma za a ƙara jin wani abu ba. Kalla, bari ki ga in goge, kin gani? Kin ga na goge wayanta, hankali yanzu ya kwanta.
Allah. Eh.
Yanzu ka gani da matarka wasan ɓuya za mu fara yi. Saboda ta riga ta gane duk abubuwan da muke aikatawa. Amma kana ganin ba matsala kuwa?
Kar ki damu, ki kwantar kuma da hankali. Matata tana so, ba za ta iya rabuwa da ni, haka kuma ba za ta iya zuwa ni.
To yanzu ya kenan?
Eh, ba damuwa. Ina ganin mafita shine mu ci gaba da online chat ɗinmu na window kamar yadda muka fara. Ina ganin idan muka yi haka shine kamar
Ai ka sani ko da yaushe network ɗina is available. Saboda haka ko babu waya a hannunka ni ba wani damuwa bane, saboda ni ka san kullum ina gida. Duk sanda na san ka dawo zan hau window mu ci gaba da chat ɗinmu.
Surprise!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayyo, shikenan na shiga uku. Wayyo wannan. Wayyo, na shiga uku. Na shiga uku, na cuci kaina. Da Allah da annabi ka. Wayyo, na shiga uku.
Ashe ke baki da mutunci? Eh? Ba zan kashe ki ba, ba zan biya wa zuciyata na kashe ki ba, na aikata irin abin da kika aikata da ke da wannan mazinacin ɗan uwanki. Eh?
Ka yi haƙuri don Allah.
In yi haƙuri? In yi haƙuri? Ashe jahila ce ke? Ki aikata wannan abin kina cewa in yi haƙuri? Eh? Ke kin san hukuncin wanda ya aikata zina kuwa? To jefe ki za a yi. Shine hukuncin mai aure da ya yi zina. Banza sha sha sha.
Na shiga uku, na
Kuma ki je ki yi wa Allah bayani da abubuwan da kuka aikata.
Wayyo Allah, na shiga uku.
Ki tattara ki bar min gida.
Wayyo Allah na wayyo. Wayyo Allah na shiga uku.
Love, lafiya na ganka ka?
Eh, ina ba lafiya. Ai,
Ya na ganka da singileti? Me ya samu rigar naka?
Yin faɗa muka ne da mana mahaukaci. Wallahi faɗa muka yi. To abin da ya ba daɗi can ya yaga min riga tun da ai ba zan taho da riga a yage ba ko?
Biyo ka yayi?
Eh, biyo ne dai can na faɗi in gaya miki ne ta wuntsula gudi gudi. Kawai dai mu labarin ba daɗi. A'a, kake leƙa, kake leƙa ko ma ciki. To shige ciki.
To.
Hannun na fara kumbura. Ina ganin kamar karyewa ne.
To ko in kira Hajiya ne a kai ka asibiti?
Yana Hajiya? Wace hajiya ke ji? Kar ki kuskura ki ce za ki kira mun kowaye ba ma maganar hajiya ba. Ki ƙyale ni kawai zan ci gaba da addu'a ina tofi.
Gaskiya dai ba zan iya barin ka cikin wannan hali ina kallon ka na ajiya a gabana ba. Gaskiya dole in fita waje kuma waye na nemo a kai ka asibiti.
A jikin nan a jikin wa yake ne?
A'a dan Allah ka yi.
Wai ba a jikina yake ba?
Amma kuma mijina ne kai.
Eh haka to tsaya ki ji.
To.
Na yi nadamar sanin ka a rayuwata, Haris. Haris, ka cuce ni. Ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Ka yi sanadiyarsa da zama mazinaciya da aure na. Na yi nadamar sanin ka a rayuwa, Haris. Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa, ba zan yafe maka ba.
Wayyo Allah na, na shiga uku.
Dan Allah ki tsaya, Nafisa. Ki tsaya ki saurare ni, kin ji?
Dakata malam, na riga na gaji da jin tsarinka da tuban muzurunka da ka saba yi. Kawai gidanmu zan tafi. Haris, da me na rage ka? Kake bin makwabciyata matar aure.
Babu komai. Dan Allah, ki rufa min asiri. Wallahi ni na biye wa son zuciyata. Gashin zuciyar yanzu ta kai ni ga halaka. Dan Allah, ki rufa min asiri, kada ki bari kowa ya ji wannan magana.
Na saba jin wannan kalaman naka. Ba za ka taɓa canjawa ba, Haris. Shiryarka sai Allah. Naka gidanmu ne zan tafi, ka tura min da takardar sakina. Kuma wallahi ba iyayenmu kaɗai za su ji ba, duniya gaba ɗaya sai sun ji abin da ka aikata. Ka saurari sammaci daga kotu.
Ki haƙuri, ki kar ki tafi.
Zamana da kai ya zo ƙarshe, Haris, ka cuce ni, ka ci amanar aure.
Congratulations. Ina taya ka murna.
An ɗauke ni.
A aiki, alhamdulillah. An ɗauke ka aiki.
Na gode Allah.
Kuma abubuwa ga su na ga sun kyau. Amma before kafin ka yi murna, ya kamata ka san wani irin aiki za ka yi. Ma'ana ka san wani irin lokaci kake da shi. Shi kansa aikin naka ka san wani lokaci yake buƙata.
Zan iya wallahi. Wallahi zan iya, zan yi.
Ya dai kamata dai ka yi nazari sosai, saboda magana ta gaskiya wannan aikin da kake gani, mu tsakani da Allah idan ka yadda ka rattaba hannu cewar za ka yi wannan aiki, to ba fa dare ba rana.
Ni wallahi yallaɓai ko kwana ne zan yi in kwana ina aiki. Da dai wahalan nan da nake sha.
Kana da iyali ne?
Ina da iyali. Ai ta san na kai ma neman aikin nan.
To alhamdulillah. To gaskiya ita kanta ya kamata ka sanar da ita irin aikin da za ka yi wa, ma'ana lokacin da za ka bayar. Domin labarin ka riƙa tunanin cewa za ka samu wani hutu ko za ka samu wata dama da za ka je ka yi wasu abubuwa, babu fa, aikin kawai mu shine gaba da komai.
Ai ba za a yi haka da ni ba.
To alhamdulillah. To shikenan. Gashi.
Zan iya fara aiki yanzu?
Insha Allah. In Allah so yarda za mu ka fita ka ɗan jira, akwai wanda zan haɗa ka da shi zai nuna maka ofis ɗin da za ka kasance kana aiki. Duk bayanin komai a ciki da albashi da komai, duk bayanin yana ciki za a gani.
Baba, dama abin da ya sa na so wancan lokacin mu zauna da kai domin in gaya ma abin da yake raina, kuma ka zo ka kuma tafiyar nan a gurguje.
Na'am.
To ni gaskiya abin da nake hangowa, wannan aiki naku da zai rinka ɗaukar gari-gari, ku je ku yi wata ɗaya, wata biyu, har wata uku. To ni fa shi nake hange. Ba don komai ba, wannan yarinya matarka ita nake hangowa. Ka tafi ka bar yarinya ƙarama kuma da ƙaton gida ita kaɗai. Ina ga kamar an shiga rayuwarta, baba.
A'a Umma, ai ba wani abu ba ne, ba ta da wani matsala. Duk abin da take nema ko ina nan ko bana nan za ta yi waya, in tana da wani problem za a yi mata solving. Whether I'm around or not, kin gani ba ta da wani damuwa. Da tana da damuwa da za ta yi magana.
Mm-mm.
Ai ka san shi ɗan adam ba wai maganar ka bar mata abinci, ka bar mata wane ne kayan alatu kallo waye. Kewa ma wani abu ne. Don wani mutumin baya son zama shi kaɗai. Musamman ita yarinya ce. Kuma gidan nan ba irin gidanmu ba ƙarami kamar wannan ƙaton gida. A ce yarinya ƙarama ta zauna ba wani kusa da ita. Ka ga da kewa.
Gaskiya ne. To za a duba dai a ga yadda za a yi, amma ba ta da wani matsala fa Umma.
To ka gani yanzu abin da na yanke ca ne ka ɗauki ƙanwarka ka kai mata. In ya so in baka nan ta taya ta zama. Kaga za ta ji daɗi.
Amma ai ba za a yi haka ba. Tunda ba ita ta neme ta ba. Kin ga bai kamata a ɗauke ta tana karatunta a ɗauke ta ta koma can ba. Da ita ta nema ne to sai a ɗauke ta sai a kai ta can, in ya so sai a yi mata transfer ta koma da karatunta can. To amma ba ta nema ba. Kin ga ba ta nema kenan. Ba ta da matsala a kai. Ki yi haƙuri, in Allah ya sa ta nema da kanta sai a yi haka. Amma kin san ai rayuwa yanzu ba kowa ne yake son zama da wani ba.
To shikenan, ni dama hangen da na ka a shiga rayuwarta. Ka san ɗan adam wataƙila tana jin nauyin ta gaya ma, ni kuma ba iya zuwa za ta yi ta gaya min ba.
A'a.
Amma tun da ka ce ba komai shikenan.
Gaskiya ne. A ni ba wani matsala da nake fuskanta.
Shikenan. Amma dai ka sassauta daɗewar nan. Don ni kaina daɗewar nan yana damuna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Masan.
Lafiya.
Barka da shigowa. Ya, ba gajiya.
Na gajiya. Ya aiki? Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya ofis ɗin.
Ya jama'a?
Mun gode Allah.
Sannu da ƙoƙari.
Masha Allah. Ya aka yi?
Eh, na mai gashi ne.
Takardar ne. An sani.
La.
Wannan ai takardar barin aiki ce. Lafiya?
Wato, Allah bai
Kaga. Kaga. Idan wani laifi muka yi maka, to Allah ka gaya mu. Sai a gyara. Me yake faruwa? Ku ta barin aiki haka?
Allah ya babu abin da ya faru. Kuma gaskiya tsakanin da ku zaman da muka yi na ji daɗi. Ba to min haƙƙina ba, babu wani abu da ba na samu a wannan wajen. Illa iyaka dai aikin ne babu hutu. Ba ni da lokacin iyalina. Shi ne ga cewa ya dace in yi hakan, shi ne mafita don koma wajensu. Shi sa.
An sani. Idan yanzu ka bar wannan aikin, kai kana da wani aikin da za ka yi?
Ba wata mafita dai insha Allah, na bar wa Allah. Eh, na dogara da Allah.
To, Ubangiji Allah ya iya mana.
Amin.
Allah ya iya mana. Ah, zan maka magana.
To shikenan. To na gode.
Eh, zan maka.
Na gode.
Allah ya iya mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan yarinya abin da ta yi kenan? Albasa ba ta yi halin ruwa ba yarinyar nan. Ba ta biyo halin iyayenta ba ko kaɗan. Amma kuma an bi ta ɓarawo, dole sai an bi ta mabi sawu. Kai ne ummal aba'isin da wannan abu ya faru. Kana da hannu, kana da taimako a cikin wannan al'amarin.
Ni kuma Umma?
Kana da hannu mana. So nawa nake karanto ma maganan nan? Duk ran da ka zo cikin gidan nan sai na karanto ma wannan magana, ba ɗaya ba ba biyu ba.
Na gaya maka ba a barin yarinyar mace sakakaka. Sai ka ce min ka bar mata abinci, ka bar mata wa, to ai ga irin ta.
To Umma, me ta rasa? Babu abin da ta rasa, ko ta ce miki ta rasa wani abu ne?
Ta rasa mana tunda ta nuna ma haka. Ai shi hakkin aure ba ruwansa da wani abinci ko waye. Ka bi da ita, ka ba ta hakkinta yadda Allah ya ce. Tunda ta san tafiye-tafiyen nan kake yi, to idan ka dawo a cikin wata, bai kamata ba ma wata ma ka bar yarinyar nan. A cikin wata za ka ɗan roƙi ogan naka ko kwana 2 ne ka zo kai mata. Amma idan fa ka shilla sai fa ka yi wata 2 wata 3 ka bar ta ita kaɗai. Abinci shi zai gamsar da ita? Ai dole ne ka biya mata hakkinta na aure, maganar gaskiya ne fa.
Kawai halinta ne ba shi da kyau.
Kaga ciwon ya mace na ya mace ne. Dole ne in tausaya yarinyar nan. Dan ba daidai ba ta yi ba daidai ba. Ta yi abin da bai kamata ba. Amma wallahi kai ma da hannunka a cikin wannan abu. Da sakacinka. Saboda ba ka jin maganata. Ba ka ɗaukar shawarata. Ka gani? Yanzu ma wai tukunna saki nawa ka ɗirka mata?
Zamana da ita ya ƙare, Umma.
Ban gane ba. Ba dai saki uku ka mata ba.
Shi na mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowa yaran zamani me yake damun ku ne? Dan abu kankanin ya faru ko ma babba ne, mutum ya nutsi ya tsaye da hankalinsa. In ya so ma sakin zai yi ɗaya ko biyu na horo, amma kayi gaba ɗaya yanzu ba dama in je gurin iyayenta, ba dama mu tunkare ta da wata magana.
Haba Umma, da gardi fa na same ta ba.
To da gardin waye janyo? Baba, kai fa ka janyo fa.
Gidansu ne kawai ba tarbiyya. Kuma dama can ba son ta nake ba, Umma. Ki kika ce ga ƴar ƙawarki nan kin ji kin gani lalle sai na aure ta.
To da ba son ta kake ba. A ita soyayya ba wai kawai a titi za ka ga mace ka ji kana son ta ba. Mu nan ni nan da na auri babanka ban taɓa ganin kalarsa ba. Aka ɗaura min aure da shi, na zo na zauna har muka shaƙu har aka haife ka. Ku kun fi son rayuwa soyayya titi? Ta ƙare a titi? Ai soyayya ta gaskiya ku zo ku haɗu a gidan aure da haka da haka ku saba ku shaƙu ku so junanku, to ya fi danƙo fiye da ta titi ɗin.
Amma dai ai kin san babana halinsa yana da